A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana NNPP Kwankwasiya da yan kishin ƙasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a, muna ƙara godiya wa Allah bisa addu'o'i da ake yi, a ci gaba da yi, a ci gaba da yi, Allah ya ƙara ba mu nasara. Sannan kuma ina ƙara tunasar da mu muhimmancin wannan rana ta yau Juma'a, tsakanin sallar la'asar zuwa magariba. Ina kiran dukkanin magoya bayan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da 'yan ƙasa, 'yan kishin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, da a daure a koma masallaci bayan an yi sallar la'asar. To a koma a zauna tsakanin la'asar da magariba, kar a fito, a ci gaba da yin addu'o'i na alkhairi da lazumai, azkar, a yi ta addu'a. Insha Allahu rabbi wannan mustajaba ne, addu'a ne mustajaba. To a wannan gaban muna buƙatar 'yan uwa masoya a fito a je a yi wannan abin saboda muhimmancin abin da yake gabanmu. Ubangiji Allah, muna tawassali da wanda ya isa a wajenka, Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amsa mana bukatunmu, ya cika mana dukkan buri, ya tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam a matsayin gwamnan jihar Kano da mataimakin gwamnan jihar Kano domin ci gaban jihar Kano da al'umma baki ɗaya. Allah ya taimaki jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya bashi dukkan nasara. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.